Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 46. Kyakkyawan sammako muka yi zuwa airport gaba ɗayan mu har da Imran, wanda ni tun ranar da suka iso ban ƙara sanya sha idona ba sai a yau ɗin nan. Wani lungu muka shiga daga ni sai shi muka zauna, leko fuska ta yi yana murmushi ce, "Wai har yanzu ba za ki min magana ba kenan, bibi?" Ƙara rausayar da kaina ne gefe ina wani ƙara fuskewa ba tare da na kalle sa ba na ce, "Ni bana magana da wanda idan ya yi alƙawari yake saɓawa. Ka san a yau ɗin nan za mu yi wannan tafiyar, amma kuma ka sa jikina sai ciwo yake." Hannunsa ya kama cikin rarrashi, hannuna ya kama cikin rarrashi ya sumbata ya ce, "To ai dai na yi alƙawari, daga wannan ɗin shi kenan." Janye hannuna na yi ina ƙara cuno bakina na ce, "Ai ko shekaran jiya aka kace, but amma sai da ka karya alƙawarin. To na ji, yanzu ai dai kin ga garin mutane za mu tafi, kuma na san ba lallai ma mu ƙara ganin juna da dare ba sai dai idan mun dawo gida. Saboda haka na yi alƙawari ba zan sake miki komai ba tun da ba kya so." Hannuna ya ɗaga ya ɗora a kansa yana dariya ya ce, "In rantse miki?" Ba san lokacin da na fashe da dariya ba kan wannan abin da ya yi. Fim ɗin da muka kalla na Indiya a daren jiya da ni da shi shine wai ya yi min acting ɗin da director ɗin ya ɗora acting ɗin da actor ɗin ya ɗora hannunsa kan yayarsa ya rantse da ita. To mu ɗin Indiyawa ne da zai ce ya yi rantsuwa da kaina alhali mu ɗin ba gantalallu ba. Kissing ɗin lips ɗina ya yi lightly ya janye yana dariya shi ma ya ce, "Yauwa bar ƙauna ta ko kefa." Kaina na ɗora a kan shoulder ɗinsa a hankali na ce, "Mun yi waya da Ammi ɗazu, ta ce tana mana fatan sauka lafiya, mu gaishe da kowa." Jinjina kai yayi ya ce, "Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara mata lafiya. Amin." Muna nan sai ga Hairi ta shigo tare da samun wuri ta zauna a kusa da ni. A haka muka ci gaba da tafiya wanda sai da muka share 4 hours 30 minutes sannan muka sauka a Khartoum International Airport da ke ƙasar ta Sudan. Wasu tawagar motoci ne jere cikin tsari guda huɗu, Range Rovers ne black combo guda huɗu masu wani irin sheƙi suna walwali. Kowaccensu da Sudanese flag sticker da kuma tambarin sunan Mustapha Sami a jiki. A yadda na cika da tsananin mamaki, na lura ba ni kaɗai ba, hatta uban gayyar da su Aunty Labiba sun cika da al'ajabi. Kallon Baba Ustaz yayi ya ce, "Baba, ka sanar musu ne?" Jinjina kai yayi ya ce, "Eh, na samu nasarar isar musu da saƙon cewa iyalin Alhaji Attahiru za su kawo musu ziyara, amma ban sanar musu komai game da kai ba." Jinjina kai yayi alamar gamsuwa, sannan daga nan muka taka muka shiga mota ɗaya da ni da shi, sannan Baba da Imran sai mota ɗaya su uku. Daga nan muka ɗauki hanya sai Omdurman. House number 17 Sami District, Omdurman, Khartoum State, Sudan. Ba mu ƙara cika da al'ajabi ba sai da muka doso unguwar wacce take ta musamman a cikin yankin. Babban gida ne mai taken ko da me ka zo an fika da an fika. Duk da dai ba a faɗa mana hakan ba, amma dai daga yanayin manyan gine-gine da tarin dukiyoyin da ke malala a harabar gidan kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa ba ƙaramin wuri ka zo ba. Domin kuwa an ƙawata makeken babban filin farfajiyar gidan cikin adon flowers na musamman da kuma flags na Sudan. Sun yi haƙuri. Okay, afwan. Gidan fat-fat ne flat ga su nan iri ɗaya sun kai ƙwara biyar wanda an tsara su gwanin sha'awa. Sannan wani abun burgewa shine rufin gidajen ba kamar namu na Najeriya ba ne da muka saba gani, gini ne kamar na ƙasa zan ce, wanda a saman rufin ɗin shi shafe yake da ƙasa ba kamar mu da ake rufi da zinc ba. Ga rumfuna nan su ma an ƙawata domin zaman shaƙatawa, ga bishiyoyi nan su ma sai kaɗa iska suke mai sanyi. Wani irin ƙamshi ne na musamman ke tashi a farfajiyar gidan wanda ya ƙara tabbatar mana da cewa mun zo wuri na musamman. Kallo na Hairu ta murya a ƙasa sosai cike da nishaɗi tana jinjina kanta ta ce, "Aunty Bina, wurin ya ƙayatar ko? Gaskiya I'm impressed."
Gaba ɗaya gaba na yi na fara takawa a hankali tare da riƙe hannunta na ja ta ganin su Baba Ustaz ɗin sun yi gaba. Lokaci ɗaya ahalin suka fito gaba ɗaya suka tsaya a balcony ɗin babban gidan. A matsayinmu na baƙi wanda wannan ɗin shine karonmu na farko a gidan, maimakon mu ga sun yi mana tarba irin ta baƙi da ta 'yan gida kamar yadda aka saba yi idan mutum ya je sabon wuri, ba hakan ce ta faru ba. Domin kuwa gaba ɗaya yanayin damuwa da baƙin ciki ne. Da baƙin ciki shine abin da ya yi wa fuskokinsu ƙawanya. Kallon tuhuma muka shiga jefawa kanmu, musamman ya Moha da ya ji wani irin faɗuwar gaba na jin tsoron kada a ce korarsa za su yi. Sai yanzu yake jin nadama a ransa cewa dama a ce tun farko Baba Ustaz ɗin bai sanar musu ba. Ƙila sam ba su yi murna da zuwan ahalin Alhaji Attahiru Aram ɗin ba. Ƙila zuwan nasu ya tado musu da wani miki da raɗaɗin da ya jima kwance a cikin ƙirazansu na tunawa da 'yar uwarsu da kuma jikan da suka ɗauka cewa za su rayu da shi a matsayin wanda za su riƙa gani ko bayan mutuwar 'yarsu. Amma haka shi ma ya mutu ya bar su, to don me za su yi farin ciki? Tabbas dole su kasance a cikin baƙin ciki da damuwa a duk lokacin da suka yi ido biyu da familin Alhaji Attahiru. Muna kai gangar hawa ɗan matattakalar balcony ɗin muka ja muka tsaya. Wata kamilalliyar dattijuwa ce wacce ke cikin shigar lafaya fara ta alfarma ta tako zuwa gaban Yamoha ta tsaya a gabansa tare da fashewa da kuka. Hannayenta ta ɗora a kan gefen kuncinsa na dama da hagu. Ta sumbaci goshin da kuma kumatunsa cike da bege, sannan ta rungume shi cike da zallar nuna kewa ta ce, "Hammodi, idonka kenan? Idonka kenan Hammodi, ashe dama kana raye tsawon shekarun nan muke ta baƙin ciki da kukan rashin ka." Cike da mamaki ya janye tare da ƙura ido yana kallonta. A yanda take kukan ne ya yi matuƙar ƙona masa zuciya har bai san lokacin da hawaye shi ma suka wanke masa fuska ba. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta jinjina masa kanta yayin da take kuka da murmushi a lokacin ɗaya ta ce, "Ni ce Jadda Hammodi, ni ce nan kakarka wacce ta haifi mahaifiyarka." Wani irin abu ne ya ji ya daki ƙirjinsa lokaci ɗaya jin furucin cewa wai ita ce grandma ɗin shi. Without second thought ya sake rungume ta sosai yana mai jin wani irin sanyi a ransa duk da cewa ya kasa furta mata ko kalma ɗaya. Mun yi kewarka Hammodu, mun yi kuka, mun yi baƙin ciki da labarin mutuwarka ya riske mu. Babu wata rana da za ta zo ta wuce ba tare da na saka jaddinka a gaba cewa ina so in je ko kabarin ku kai da mahaifiyarka na sake gani Hammodi. Janyewa ta yi ta kalle shi sannan ta waigo ga wani dattijo wanda babu abin da yake gani a fuskarsa face zallar zubin fuskar mahaifiyarsa ya ji ta ce, "Je, je wurin jaddinka Hammodi." Cikin takun da bai gaza huɗu ba ya isa gabansa ya tsaya, idanun nan tab da ruwan hawaye. Sumbatar goshinsa ya da kumatunsa kamar yadda ta yi, wanda da alama ita ce mafi ƙololuwar tarbar da suke yi wa baƙonsu. Shi kam hawaye ne ya zubo masa cike da ɗaci da nuna tsananin kewa. Cikin wasu irin kalamai na jinjina kansa tare da ɗora hannayensa a kan shoulder ɗin Mohan ya ce, "Mutuwa kalma ce wacce duk musulmi na ƙwarai ya yarda da ita, wajibi ce ga kowane ɗan adam. Tabbas mun yarda da kalma ta mutuwa a gare ka Hammodi, amma kuma ta yi mana matuƙar wahala da nauyi a ƙirji. Labarin mutuwarka ya riske mu a lokacin da sam ba mu tsammata ba. Mun ƙirga cikakken lokacin da ya kamata ka dawo gare mu bayan mun nemi alfarma a wurin mahaifinka ya amince. Lokaci ne kaɗan ya rage ka dawo gare mu bayan mun gama duk wani shirye-shirye mun tsara maka komai yadda ya kamata. Kwatsam sai mummunan labarin mutuwarka ya riske mu. Mutuwar ce kawai Hammodi. Amma mun rayu tsayin lokaci ba don kai da mahaifiyarka kun mutu a zukatanmu ba." Rungume shi Moha yayi yana mai jin wasu irin hawaye ya ce, "Jaddi, ban sani ba, ban taɓa sanin cewa ina da wata mahaifiyar ba, ban taɓa sanin cewa ina da ku ba duk tsayin lokacin nan Jaddi. Ku yafe min, ku yafe min, ku yafe min don Allah." Ba su ba, hatta mu da ke 'yan rakiya sai da muka zubar musu da hawaye. Hawayen tausayinsu, musamman ya Moha, wallahi komai rashin imaninka sai ka tausaya masa. Bubbuga bayansa Jaddin ya shiga yi cikin wata irin wuta da ke ci Da ke ciciyar zuciyarsa ya ce, tabbas duk wanda yake da hannu a cikin wannan mummunan aikin sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ko duk abin da na mallaka zai ƙare, sai na tabbatar ya ji a jiki da zuciyarsa irin raɗaɗi da ƙuncin da ya wanzu a cikin zukatanmu tsawon lokaci. Hannun shi Jadda ta kamo ta tsaya da shi a gaban wasu mata, ta kalle su sannan ta kalle sa ta ce, wannan ita ce Fatum, wannan kuma Raziya, su ne ƙannen mahaifiyarka, sai Mu'aƙib gashi nan. Ta faɗa tana mai juyawa wurin wani dattijon mutum amma bai kai Jaddu tsufa ba. Na rantse da Allah mai girma sai na tarwatsa rayuwar duk wanda ya shirya wannan makircin. Rungumar da Moha ya yi masa ne ta hana shi ƙarasa zaratan kalaman da yake fitarwa daga bakinsa masu nuna zallar ɗaukar fansa da rashin ɗaga ƙafa ga da duk wanda yake bayan wannan abin. Jadda, me yasa za ku tsaya a nan? Ya kamata a shigo da su ciki. Cewar wata matashiya. Jinjina kai Jadda ta yi tare da faɗin, haka ne, kin yi gaskiya Suwara. A tare matan suka iso inda muke tsaye. Tabbas ba don girmamawa da karrama baƙo na daga cikin abu mafi muhimmanci da girma ba a wurinsu, da tabbas ba za mu iya gane kansu ba. Ganin yadda suka tsaya suna kallon mu yasa Anty Labiba ta haɗe hannayenta alamar ban haƙuri ta ce, ku yi haƙuri. Janyo ta Jadda ta yi ta sumbaci goshinta sannan ta jinjina mata kanta da ɗan murmushi ba tare da ta yi magana ba. Haka ta bi mu ɗaya bayan ɗaya ta yi mana sannan muka ɗunguma zuwa cikin katafaren falon wanda ya ji shimfiɗu da kayayyakin more rayuwa na alfarma. Wani irin prison muka yi ganin Hajiya zaune a tsakiyar falon tana kuka. Gaba ɗaya yaran nata ba ƙaramin kaɗuwa suka yi da ganinta ba a irin wannan lokacin. Ya Moha kam dama tun a waje ƙwaƙwalwarsa a toshe take, tunanin yadda su Jaddi suka san da labarin wai yana raye ne ya tsaya masa a zuciya, musamman da suke ikirarin cewa duk wanda ya aikata musu haka sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ganin Hajiya da yake nan shine amsar tambayarsa. Cikin wani irin mamaki Imran ya kalle ta ce, Hajiya, me kike yi a nan? Sautin kukanta ya ƙaru jin kalar tambayar Imran a gare ta. Miƙewa ta yi ta tsaya tana kallon Muhammad ɗin wanda zuciyarta ta cika da kewarsa. Cikin wata iriyar karaya ta ce, ni ce na ɓata komai Imran, saboda haka ya zama dole na gyara da kaina. Shi yasa na iso kafin ku, na bayyana musu gaskiyar duk abin da ya faru domin na sauka. Babu wani sauƙi a kanki Hajiya Batula, wallahi dole za mu gurfana da ke a gaban kotu. Duk abin da kika kawo mu a gare mu ba dalili ba ne, domin ba mu yi gadon talauci ba da har kike tunanin idan kika ce kina son mallakar dukiyar Raniya za mu tsaya jayayya da ke. Cewar Fatum tana mai binta da wani irin kallon tsana da wutar fansa mai babbaka a cikin ƙirjinta. Murya cike da nuna zallar karaya da rashin mafita ta kalli Fatum ɗin ta ce, za ku iya yin duk abin da kuka ga dama, ƙofa a buɗe take, ni meye ya rage min a duniya? Dangina, ‘ya'yana da ma sauran mutanen da ke kewaye da ni duk sun guje ni akan wannan mummunan aikin da na yi. A yanzu rayuwata ba ta da wani amfani, saboda haka ku kai ni a zartar min da duk wani hukuncin da ya dace da ni. Na riga na gama nawa kuma na gode wa Allah sarki da ya tona asirin nawa na farga. Na sauke duk wani haƙƙin da na ɗaukar wa kaina na wannan yaron tun kafin na mutu ko kuma ya yi min nisan da ba zan iya kamo shi ba. Haƙƙin mijina kuma da ya yarda da ni. Wani irin matsanancin kuka ne ya sarƙe ta wanda ya hana ta ƙarasa fitar da sauran abin da yake ranta. Cikin kakkausar murya Jadda ta bi ta da wani irin kallo ta ce, wannan kuma duk ya rage naki. Duk wannan koke-koken da kike wallahi ba zai hana mu shari'a da ke ba. Jami'ai, ku shigo ku wuce mana da ita. Ta ƙarasa magana tana mai ɗaga murya. Cikin ƙiftawar ido sai ga jami'ai mata da maza sanye cikin kaki sun shigo cikin falon. Kai tsaye sun zagaye su. Rarraba ido ya fara yana mai lissafin maganganun kakar tasa waɗanda suka nuna tsananin zafi da kaifin ɗaukar fansa. Lokaci ɗaya ya yi wani taku kafin su kai ga tsayawa gabanta shi har ya riga su isa. Hannunsa ya ɗora a saman kafaɗar ta ya rungumo ta a ƙirjinsa cike da zafi. A kalamansa ya ce, ita ɗin mahaifiyata ce, ita ce wacce ta raine ni tsawon shekaru baba. Ya kira sunan Baba Ustaz yana mai kallon inda yake tsaye ya ce, idan za ka iya tuna kalaman mahaifina Na ƙarshe a ranar da zai rasu kan gadon asibiti. A wannan ranar Hairu tana kwance a kan kafaɗata tana bacci. A lokacin tana shekaru 3, Nadiya tana tsaye a gefen hagun hannunta a cikin nawa. Labiba kuma tana zaune a gefensa hannunta cikin na Alhajin ita ma tana kuka. Imran baya ne yana makaranta, Hajiya da kai kuna tsaye kowa da damuwa baibaye akan fuskarsa. A wannan lokacin Alhaji ya kira sunana ya ce, Muhammadu, da a ce ba a fasa aurenka har karo biyu ba, da yanzu kai ɗin magidanci ne wanda yake ɗauke da nauyin iyalinsa. Wataƙila ba ni da rabon ganin iyalinka Muhammad, amma ga amanar ƙannenka nan da mahaifiyarka na ɗora a kan kafaɗarka. Ka yi iyayenka wurin kulawa da su, kada ka taɓa bari su yi kukan mahaifi. Jinjina kai Baba Ustaz ya yi cike da jin sabon tausayin ya ce, wannan haka yake Muhammad, tabbas an yi haka a ranar da marigayi zai bar duniya. Waigawa yana fuskantar dangin mahaifiyar tasa cike da ƙwarin gwiwa ya ce, Jaddi, Jadda, Uncle, Aunty da ma sauran dangina da ban sani ba, haƙiƙa ina jin raɗaɗi sosai a raina kamar yadda kuke ji. Ban san ku ba tsayin shekaru, amma kuma na rayu kuma kun ɗauka cewa na mutu. Tsayin shekaru amma kuma kun rayu, rana tsaka kuma ba zato ba tsammani sai gashi ƙaddara ta sake haɗa mu. Wannan kaɗai ya ishe mu farin ciki, ya sa duk wanda ya mana wani laifi mu yafe masa Jadda. Ita ɗin matar mahaifina ce, waɗannan kuma ƙannaina ne ubanmu ɗaya. Su ɗin amana ce a gare ni Jadda. Shin idan kuka ce za ku ɗauki fansa amanar mahaifina kuke so na banzatar wacce ya bani yana ganin mutuwa ko kuma tozarta mahaifiyar waɗannan yaran waɗanda bani da tamkarsu a duniya? Ina son su, ina son su sosai kamar yadda nake son kaina Jadda. Idan suna cikin farin ciki na fi su kasancewa a farin cikin. Idan ma suna baƙin ciki na fi su kasancewa a baƙin ciki. Ko don waɗannan abubuwan guda biyu ina so ku dubi girman Allah ku yafe mata. Ku yafe mata kuskuren ta ɗaya da ta aikata ba shi zai sa mu kasa duba ɗimbin alherinta ba. Ku yi haƙuri. Allah da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri masu yafiya. Imran na wani irin tururi ya ƙaraso inda yake tsaye rungume shi yana mai fashewa da wani sabon kuka ba tare da ya yi magana ba. Ganin haka ya sa Labiba matsawa tare da Sahir suka rungume juna suna ta kuka. Tabbas wannan yaya nasu shi ɗin mai zuciyar zinare ne. Duk da irin abin da Hajiya ta yi masa bai duba komai ba, ya yafe mata kuma ya hana dangin mahaifiyarsa su hukunta ta. Gaba ɗayansu babu wanda bai tarfar da ruwan hawaye ba a wurin. Jinjina kai Jadda ta yi ta ce, shi kenan Hammodi, tunda ka ce haka mun yafe mata, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Gyaran murya Jaddi ya ce, alhamdulillahi, wannan sunna ce mai ƙarfi ta annabinmu annabin rahama da ya zo a cikin hadisinsa ingantaccen da ya ce idan an yi maka mummuna ka saka da kyakkyawa. Allah ta'ala ya sa mu dace duniya da lahira. Kai da rayuwa ta zo maka haka ba don Allah baya son ka ba ne. Yana daga cikin babin ƙaddarar ka cewa sai hakan ta faru da kai, ko da sanadin Hajiya Batula ko babu sanadinta. Insha Allah wannan kyakkyawan halin da ka nuna na haƙuri, Ubangiji zai saka maka da mafificin alherin da baka zata ba. Ji na ya janyo hannuna ta baya na zagayo zuwa gabansa, kallo na yayi sai kuma ya kalli kakan nasa cike da alfahari ya ce, Ubangiji ya saka min Jaddi domin ya bani wannan a lokacin da nake cikin tsananin duhu da damuwa. Wannan ita ce matar da ya jeho a cikin rayuwata, mace ta gari wacce ta zaɓe ni ba don wani abun da nake da shi ba. Ita ɗin tana da wata irin baiwa, hikima da kuma hangen nesa, sunanta Binafa. Jinjina kai yayi ya ce, Masha Allah, Allah mai girma, Allah ya sanya wa wannan auren naku albarka ya ba da zuriya ɗayyiba. Wallahi kun ga haƙuri da kuke gani. Mu riƙe haƙuri da addu'a sannan mu dogara ga Allah. Wallahi duk wanda ya dogara ga Allah har abada ba zai taɓe ba. Mu riƙa haƙuri da rayuwa da kuma mutanen da ke zagaye da mu. Wani zaune kawai kake da shi, amma sam baya nufinka da alheri sai sharri a rayuwarka. Sai dai kuma komai za mu yi mu riƙa saka Allah sannan mu yi komai da zuciya ɗaya. Sannan kuma mu riƙe zumunci da kyau. Ya ɗauki tsawon lokaci yana mana nasiha sannan daga ƙarshe ya sallami jami'an suka tafi. Janyo ni Jadda ta yi ta sumbaci goshina a karo na biyu sannan ta sumbaci gefe da gefen kumatuna guda biyu cike da nuna zallar ƙauna. Haka suka yi ta fasin fasin suna ta min kirari suna saka min albarka.
Jadda, mu shiga da su ciki su huta su ci abinci, duk sai a yi wannan daga baya. Jinjina kai Jadda ta yi tana mai kallon wacce ta yi maganar tana murmushi ta ce, "Haka ne Tamiya, please ku shiga daga ciki." Wani ƙayataccen falon muka tsallaka muka shiga, inda aka ba mu wurin zama muka zauna har da Hajiya wacce har yanzu ta kasa haɗa ido da kowa, har su Labiba ma. Amma su kam sai wani janta suke da fira cike da kewa. Wasu manyan faskata-faskatan silver tray ne aka shiga jera mana akan wata kewayayyiyar shimfiɗa ta lallausan kafet lungun falon, wanda da alama shine dining area ɗinsu. Da alama ne al'adarsu ce haka, domin a irin matsayinsu da kuɗin da suke da su ba za ka ce wai rashi ne ya sa ba a saka tebur a wurin ba. Wata matashiya ce ta zauna a gaban abincin tana murmushi ta mai kyau ta shiga yi mana bayani cikin raha da cewa. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba